Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Minal, littafi na shida. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Masu sauraro na, don Allah ku yi haƙuri akan rashin zuwan labari tsawon sati 2. Hakan ta faru ne a sanadiyyar ɗan rashin lafiya da na yi, amma alhamdulillah Allah ya bani lafiya na warke. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Duk da ba zan kawo muku sosai ba saboda gabatowar watan azumin Ramadan, wata mai alfarma. Bai fi in kawo muku littafi biyu ba, za mu dakata sai Allah ya kai mu bayan sallah, sai dai shirye-shiryen girke-girke da nake yi, shi zan dinga ɗora muku maimakon littattafai. Ci gaban labari. Oh, kar ku manta, idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a littafi na biyar na tsaya a inda Salim yake dukan Aibi iya ƙarfinsa saboda yana, oh sorry, Aibi yake dukan Salim sosai sosai. Idan ba ku manta ba, a nan muka tsaya, inda ya je ya same shi a gida yana dukan shi. Yanzu zan ɗora daga nan da yardar Allah. Dukan shi yake iya ƙarfinsa, da sauri Salim ya tashi. Kai Aibi, wai baka da hankali ne? Ka zo har gidanmu ka dinga duka na? Are you mad? Dr. Khalil ko sauraron sa bai yi ba, in banda dukan shi babu abin da yake yi. Ganin ba zai daina dukan shi ba yasa Salim ya ci kwalar rigan shi, shi ma ya fara dukan shi iya ƙarfin shi. Dukan sa yake ko ta ina, ina faɗa ne ya kaure a tsakanin su. Salim duk abin da ya ɗauko sai ya wulla wa Khalil. Sai da ya yi masa jina-jina, da ƙyar Aibi yake iya dukan Salim saboda yadda jini ya ɓata masa jiki da ciwon da jikinsa yake masa. Salim ne ya ɗauko wuƙar da ya yanka fruit ya sha, da sauri yana shirin yankar Khalil. Kafin ya ƙaraso, Khalil ya yi sauri ya ƙwala masa wata kwalba. Wani irin ihu Salim ya saki ya faɗi a wajen, jini ne ya ɓalle kansa yana ta zuba. A kansa yana ta zuba. Gateman da jin ƙaran da Salim ya saki da sauri ya kulle gidan ya tafi part ɗin Salim. A hankali ya buɗe ƙofan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa. Ganin Khalil da Salim kwance cikin jini. Da sauri ya tura ƙofan ya tafi apartment ɗin su Momi a guje. "Hajiya, Hajiya, Hajiya!" Aisha ce ta fito daga kicin da cake a hannunta tana ce, "Lafiya Baba Lawali, me ya faru? Ina Hajiya?" Salim ya faɗa yana huci. "Me ya samu bros ɗina?" Da sauri ta yadda cake ɗin ta zura da gudu ta yi part ɗin Salim. Tana shiga ta tarar da su a yanda suke, dan Khalil ma har ya suma. Da gudu da gudu ta juya ta yi part ɗin mom ɗinta tana kuka. "Mommy, mommy, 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 umma, mama, ki zo ki gani, ya Salim ya mutu." Da sauri mommy ta fito. Jijjiga Aisha ta fara yi. "Ke Aisha, ki nutsu ki faɗa min me yake faruwa." Hanya kawai Aisha take nuna wa mommy tana kuka. Da sauri ta fita sai hanyar part ɗin nashi. Aisha da gateman suka bi ta a baya. Tana shiga ita ta ga abin da ya faru, da sauri ta kan Salim ta fara jijjiga shi tana kuka. "Salim, kar ka mutu dan Allah." Kan Khalil ta shi ma ta ga baya numfashi. "Aisha, Aisha, kira direba mu kama su mu kai su hospital." Da sauri ta tafi ta kirawo shi. Suna zuwa suka sama, sorry, suna zuwa suka kama su. Suka sa su a mota. Da sauri momi ta ɗauko hijab ɗinta ta saka suka tafi. Hanyar hospital ɗin Dr. Khalil suka ɗauka, kasancewan dama a can suke ganin likita. Suna zuwa suka yi parking suka fito, nurses da doctors suna ganin ogansu ne da sauri aka kawo patient beds aka ɗora su. Special room aka kai su aka kwantar da su. Nan da nan aka fara musu treatment tare da saka musu drip da allurai. Khalil bai ɗauki tsawon lokaci ba ya fara buɗe idonsa a hankali. Da sauri Dr. Khalifa ya yi kansa.
Sannu oga, ya jikin, ina ne yake maka ciwo? Khalifa, an yi wa wannan yarinyar aiki? Eh oga, sai dai me? Dakta, yarinyar tana cikin mawuyacin hali. Har yanzu bata farfaɗo ba. An ji mata ciwo sosai wallahi. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, yarinyar da Dr. Khalil yake magana a kanta ba kowa bace sai Minal. Idan ba ku manta ba, a littafi na 5 an yi wa Minal an yi raping ɗinta. To wannan Khalil yana suspecting ko Salim ne yayi, saboda haka ya je gidan shi har ya masa wannan dukan. Saboda na san za ku iya shiga duhu sati 2 ba ku ji ba, to za ku iya mantawa. An ji mata ciwo sosai wallahi. Miƙewa Khalil ya kalli bed ɗin da aka kwantar da Salim. Okay, let's go and see her. Fita suka yi, yana tafiya da ƙyar saboda wani ciwo da ya ji. Suka tafi ɗakin da aka kwantar da Minal. Tana kwance a kan gado, idonta a rufe, sai hawaye da yake zirarowa ta gefen idonta. Ƙarasawa ya zauna akan kujera kusa da bed ɗinta. Hannunsa ya saka a hankali ya fara share mata hawayenta. A hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idonta da suke karkarwa. Tana buɗe su ta sauke su akan kyakkyawan fuskan shi da yayi jajawur saboda faɗan da suka yi. A hankali ta buɗe bakinta ta furta, "Dakta." Sannu Minal. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi. Dakta, shikenan sun cuce ni, sun gama da rayuwata. Wallahi wajen zafi yake min. Hannunsa ya saka a hankali ya fara goge mata hawayenta. Ki yi haƙuri kin ji? I promise you, wallahi sai na ƙwatar miki haƙƙinki. Sai na tozarta duk wanda ya miki haka. Wallahi sai na kashe Salim. Sai na cutar da shi. Salim. Dakta, waye Salim? Kina nufin baki san shi ba ko? Bayan kin riga kin gama bashi kanki. Wallahi Minal kin cuce ni. Kin gama da ni. Da sauri ya tashi ya fita, idonsa yana zubar da hawaye. A ƙofar ɗakin ya ci karo da Malam da Lantana da take ta murna kamar wadda aka yi wa alƙawarin an biya mata kujerar Makka. Gaishe da Malam ya tare da banka wa Lantana wata irin harara. Da sauri ta haɗiye dariyarta ta kau da kanta. Malam kuma ya kifa kansa, idonsa yana zubar da hawaye. Tausayin shi Khalil ya ji, ya gyaɗa kai kawai ya wuce. Ɗakin da suke ya koma, ya tarar da Salim ya tashi. Mommy da Daddy da Aisha suna zaune, Mommy tana bashi banana. Durƙusawa yayi har ƙasa ya gaishe da Daddy. Khalil, me ya haɗa ku da abokinka har kuka yi wa kanku irin wannan raunin haka? Sun koyar da kansa ƙasa yayi shiru. Khalil, kai nake jira, ina sauraron ka. Daddy. Kuka ne ya ƙwace masa. Ina jin ka. Ba ƙaramin abu ba ne tunda har na ga hawayenka yana zuba a ƙasa. Menene ya haɗa ku Khalil, ka faɗa min? Ko sai na kira Alhaji? A'a Daddy, zan faɗa maka. Daddy, Salim ne wa wata yarinya fyaɗe. Minal. Yanzu haka yarinyar tana nan hospital an mata aiki. What? Salim ya faɗa tare da miƙewa. Minal? Ni? Uban waye yayi wa Minal ɗina fyaɗe? Kai baka da hankali ne? Drip ɗin da yake hannunsa ya fusge ya fita daga ɗakin. Salim kenan fa. Daddy yana kiran shi amma ko sauraron shi bai yi ba ya fita. Ɗaki-ɗaki ya dinga leƙawa ta window, idan ya ga bata ciki sai ya yi gaba. Daddy da Mommy, Aisha da Khalil suna bin shi a baya, don yanda yake kamar wani mahaukaci. Sai da ya gama duba ƙasa gaba ɗaya amma bai ga ɗakin da aka kwantar da Minal ba. Hanyar sama yayi, nan ma yayi ta dubawa, a can daidai wani ɗan corridor ya ci karo da Malam. Ya dunƙufar da kansa ƙasa, idon nan nashi ya kaɗa yayi jajawur. Da sauri ya ƙarasa ya durƙusa yana kuka ya ce, "Baba, tana ina? Wai da gaske ne an yi wa Minal ɗina fyaɗe?" Haka ne Salim. An samu wani mara adalcin ya ɓata min rayuwar Minal. An cuce mu, an gama da mu. Malam, tana ina? Nuna masa ɗakin Malam yayi da hannunsa. Da sauri ya tashi ya buɗe ƙofar ya shiga, tare da ita ya a kwance tana ta kuka. Minal, ki yi haƙuri kin ji? Wallahi sai na ƙwatar miki haƙƙinki a gurin kowane irin mugu. Ya faɗa tare da kallon Khalil. Ya Salim, ka yi haƙuri ka daina kuka. Sun riga sun cuce ni. Minal, kin san su? Girgiza kai tai alamar eh. A unguwar mu suke. Habiba ma ta san su.
Ke, kar ki wa 'yata sharri. Ke dai kawai kin je yawon ta zubar ɗinki sun lalata ki, zaki ce wai Habi ta san su. Kar ki mata sharri. Ato. Wani kallo Khalil ya yi mata. Hajiya, ki fita please. Da sauri ta fita saboda shakkar Khalil da take yi. Minal, ki kwantar da hankalinki. Faɗa min a ina suke, zan je na sa a kama su yanzun nan. A unguwar mu suke, sunan su Bala da ko Jaye. Okay, ya yanayin su yake? Shi Balan kuma waye ya miki a cikin su? Baƙi ne kuma dukansu suna shaye-shaye. Good. Fita ya daga ɗakin ko sauraron kowa bai yi ba. Gaba ɗayan su juyawa suka yi suna kallon ikon Allah. Khalil jiya gwiwar shi ta yi sanyi don yanzu ya tabbatar ba Salim ba ne ya yi wa Minal fyaɗe. Juyawa ya fita daga ɗakin ya koma ofis ɗinsa ya ɗan kwanta a kan bed. Mommy, Daddy da Aisha ƙarasawa suka yi wajen Minal. A hankali Mommy ta sa hannunta ta fara goge wa Minal hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yata, komai kika ga ya samu bawa to muƙaddari ne. Dama Allah ya tsara hakan za ta faru da ke tun ma kafin ki zo duniya. Ki yi haƙuri kin ji?" Girgiza kai tai, malam ne ya ƙaraso suka gaisa da Daddy. Daddy ya tambaye shi, "Kai ne mahaifinta?" "Eh, ni ne." "Ayya, ka yi haƙuri ka ji? Ƙaddara ce ba yanda ba ta zuwa wa mutum. Allah ya ba mu ikon cinye ƙaddarorinmu." "Amin, na gode ranka ya daɗe." Fita suka daga ɗakin kowa zuciyar shi ba daɗi. Salim yana fita wayar Commissioner of Police, sorry, Commissioner of Police ya kira ya sanar da shi halin da ake ciki. Nan da nan kwamishina ya turo musu police guda biyu suka tafi anguwan su Minal. Sun sha wahala sosai kafin su sami gidan su Bala. Yana zaune shi da abokinsa suna aikin shan sigari. Suna zuwa Salim ya nuna sai ce, "Tabbas wannan su ne, ko tantama ba na yi. Saboda sun yi kama da irin kwatancen da Minal ta yi min." Su Bala ganin police yasa suka tashi suka zura da gudu. Da sauri suka bi su, da ƙyar suka kamo su suka saka su a mota suka tayar suka tafi. Salim tare da shi suka je station ɗin, sai da ya sanar da abubuwan da ta faɗa masa sannan DPO ya ce yana son zuwa ya ga jikin Minal sannan ya ɗan yi mata tambayoyi. Address ɗin asibitin Salim ya bashi tare da room number ɗin, sannan suka yi sallama ya koma gida. Yana shiga gida ya ga shiru ba kowa. Part ɗin shi ya koma, ganin babu jinin da kwalaben da suka fasa ne yasa ya shiga ciki, don ma'aikatan gidan har sun gyara komai. Bedroom ɗin shi ya wuce ya kunna AC ya hau kan bed ya kwanta. Sai kuma zumbur ya tashi ya dawo falo, ya ɗauki wayar shi da ta Dr. Khalil. Number Mommy ya kira, tana fara ringing ta ɗaga. "Hello son, where are you?" "I'm at home." "Haba Salim, ya za ka tafi gida bayan ka san baka da lafiya? Ka bari su gama da kai su sallame ka mana." "Mommy, na sallami kaina. Kawai ku dawo gida." "Okay son, Allah ya ƙara lafiya, sai mun dawo." "To mommy." Kashe wayan shi ya rufe idon shi tare da jin wani irin zugi da raɗaɗi a zuciyar shi. Why? Why? Ta yaya za ku yi mata haka? Shi kaɗai yake faɗa. Mommy suna gama waya da Salim, kallon Daddy da Aisha ce ta faɗa musu abin da ya ce. Dr. Khalil ne ya shigo ɗakin. Mommy ta kalle shi ta ce, "Yauwa Khalil. Dama yanzu ofis ɗinka za mu je. Salim ya koma gida." "Okay mommy. Bari na faɗa ma Dr. Khalifa ya haɗa masa magunguna a kai masa. Ni ma an jima zan zo gidan na ɗauki motata. But please, Mommy, Daddy, dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mini akan abin da ya faru. Wallahi zuciya ce ta ɗebe ni har na zargin Salim ne ya yi mata saboda wani dalili. But please mommy, forgive me. Shi ma Salim zan je na bashi haƙuri an jima kaɗan." "Kar ka damu Khalil, ai na san ba ƙaramin abu ne zai sa ku samu matsala da abokinka. Insha Allah shi ma zai haƙura, ai yana son ka sosai." "To na gode mommy, Daddy, thank you." "Kar ka damu ɗana." Sai da ya raka su har bakin motar sannan ya dawo ciki. Yana buɗewa ya shiga, zama ya a gefen ta ya ƙura mata ido saboda wani fayau da fuskanta ta yi, kuma baba ya tafi masallacin asibitin. Lantana kuma ta koma gida. "Minal," ya faɗa cikin wata irin murya sai da tsikar jikinta ta tashi. "Na'am dakta." "Ya jikinki?" "Da sauƙi." "Minal, tambayar ki zan yi, dan Allah ki faɗa min gaskiya kin ji?" "Tom. Insha Allah dakta, zan faɗa maka gaskiya." "Good. Minal, kin tabbata ba Salim ne ya yi miki fyaɗe ba?" Hawaye ne ya zubo mata. A hankali ta saka hannunta ta fara sharewa sannan ta ce, "Wallahi dakta, ba ya Salim ba ne. Wasu ne a anguwanmu." Allah.
Na ji ba shi ba ne, to amma me yasa ranar na gan ku ke da shi a mota kuna iskanci? Wani kukan ta ƙara fashewa da shi. Dakta, wallahi ba iskanci muke ba, kuka nake yi shine ya lallashe ni. Lallashi da runguma da kiss? Anyway, yanzu ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, kin ji? Insha Allah za a ɗauki mataki a kansu. Amma Minal, in tambaye ki. Ko dan? Shikenan ma, ina zuwa, ki ɗan rufe idon ki bacci, zan je na dawo, kin ji? To. Yana fita wayan shi kawai ya je ya ɗauka a ofis ya rufe. Dr. Hafiz ya ce ya zo ya kai shi anguwa sai ya dawo. Hanyar gidan su Salim suka nufa, suna zuwa suka yi parking. Dr. Hafiz, na gode, bari na shiga ciki, kawai ka koma hospital, zan dawo da mota na, tana nan gidan. Ok Dakta, sai ka dawo. Buɗe motar ya fita. Yana shiga gidan part ɗin Salim ya yi direct. Yana shiga falon fes fes sai ƙamshi ke tashi. Ganin baya falon kuma ya duba bai ga wayar shi da key ɗin shi ba yasa ya shiga bedroom ɗinsa. A kwance ya tarar da shi akan bed. Idonsa akan silin, ya yi zurfi cikin tunani. Ko shigowar Dr. Khalil bai ji ba. Ɗan kifta hannunsa dakta ya a daidai idon Salim. Da sauri ya juyo, sai kuma ya juya ɗayan side ɗin tare da haɗe ransa. Khalil cikin sanyi da muryar nadama ya ce, "Salim, Salim." Shiru ya bai amsa ba sai da ya masa kira ya kai 10. Wai menene kake ta kira na? Ba wayanka da key ɗinka ka zo ɗauka ba? A'a Salim, ka tashi, so nake mu yi magana. Mhm, ina jin ka. Ka yi maganar ka, ba kunne ne yake ji ba? Salim, please, ka tashi. Tashi yayi, ina jin ka. Abokina, ka yi haƙuri don Allah. Na yi maka rashin fahimta kuma na biye wa zuciyata har haka ya faru. Amma don Allah ka yi haƙuri. Ka ji? Salim. Mamaki abin ya bashi, wai yau Khalil ne yake bashi haƙuri akan yayi masa laifi. Ƙara haɗe ran shi, ka gama ko? Salim, ni kake wa haka ko? Na gode sosai, na gode. But remember one thing, inda a ce ban gan ku tare kuna wani abu ba, babu abin da zai zo zuciyata a kanku. Ivy kenan. Wallahi ka bani mamaki. Alaƙar mu da kai ban taɓa tunanin zaka iya zargina ba. Ban taɓa tunanin zaka yadda ba ma ko da wani ne ya ce maka na aikata haka, but now da kanka kake zargina. But Ivy, ba zan iya fushi da kai ba saboda ina respecting naka sosai kuma ina son ka. Amma wallahi ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Kuma ran da ka ganni da ita a mota, ba runs nake da ita ba. Kuka take yi shine nake lallashin ta har na hugging nata saboda bana son kukanta ko kaɗan. It's okay, Salim, where is my key and phone? Ga su nan ka ɗauka, but ka san me? A'a. I really love her and I want to marry her. Who? Minal. What? Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. A'a Ivy, me na tashi tsaye, me yake faruwa? Dan daidaita nutsuwarsa ya sannan ya ce, ba komai, akwai dai abin ne kawai dai abin ne ya bani mamaki, amma ina maka fatan alkhairi abokina. Na gode Ivy. Wallahi sai da wannan abin ya faru da ita na ji gaba ɗaya soyayyarta ta ƙara ninkuwa a zuciyata. Ina jin ta a raina fiye da kowace ƴa mace a duniya. Fine. Salim, zan tafi, sai mun yi waya, don Allah ka ƙara haƙuri. Ɗaukan key ɗin sa da phone ɗin shi. Har ya je bakin ƙofa Salim ya ce, "Ivy." Juyowa ya kalle shi. Are you okay? Yes, I'm okay, kar ka damu, ba komai. Yana fita motar shi ya shiga ya tayar ya tafi gida. Yana shiga da part ɗin mom ɗin shi ya tafi. A falonta na upstairs ya tarar da Safna. A zaune tana kallon Ring of Fire as the world. Oyoyo my bros. Ɗan ƙaƙalo murmushi yayi. Safna, ya gida? Lafiya ƙalau ya kalli ka. Oh my God. Lafiya ƙalau ya kalli ka zo ka zauna mai kallo. Nayi na yi da kai. Ka dinga kallon Zaris Nikah ka ƙi. Gashi har sun kusa gamawa. Amma please ka zauna ka ga Ring of Fire ɗin nan, wallahi yana kyau, kaji. Safna kenan. Wannan ai sai dai ku, ni ban da lokacin wannan kallon. Ina mama ne? Tana ɗaki, ta ce kanta ne yake ciwo, tana bacci. Ok, Allah ya bata lafiya. Ta sha magani? Eh. Ok. Zan je part ɗina, idan na tashi zan dawo. Ok. Yana fita part ɗin shi ya tafi. Ajiye wayan shi akan kujera ya shiga bedroom. Toilet ya shiga ya wanka da ruwa mai zafi sosai. Yana fitowa ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah.
Yana idarwa ya faɗa kan bed ya kwanta tare da rufe idon shi yana tunanin Minal. Why? Why, Salim? Me yasa zaka so abin da nake so? Me yasa zaka so wadda zuciyata ta yadda da ita, ta amince da ita? Me yasa zaka so matar da nake son ta kasance uwar ƴaƴana? Me yasa zaka so farin ciki na? Why, Salim? Why? Ni kaɗai ne nake ƙaunar ta. Ni kaɗai ne nake son ta. Hawayen da yake zubo masa daga idonsa ne ya ƙara ƙarfi masu zafi. Safna ganin ta yi knocking kusan three times ba a buɗe ba yasa kawai ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. Da sauri ta ƙarasa wajen. "Ya Khalil, what is wrong with you? Hawaye? Ya Khalil, please tell me, me yake damun ka? Waye baki izinin shigo min ɗaki ba sallama?" Karkarwa ta fara. Mama ce ta tashi ta ce na kira ka, shine na zo na faɗa maka. Na kira wayanka baka yi picking ba. Okay, get out. And idan na ji a wani waje kin san sauran. But yeah, please, me yake damun ka? Ba komai, ki je kawai. Fita tai kamar yadda ya ce mata. After one month. Bayan wata ɗaya kenan. Minal ta warke sosai, har sun koma gida ta ci gaba da zuwa aikin ta gidansu IB. Salim ya ƙara shaƙuwa da sabawa da Minal sosai. Idan suna zaune sai yayi ta dariya kenan. Sarah ce ta shigo ta tarar da Minal har ta gama aikin da ta sa ta ta yi. Tana share kicin ɗin. "Yauwa Minal, sannu. Please ki ɗan je ki gyara apartment ɗin yayi Khalil, ya ce yayi datti." To, kayan aikin ta ɗauka ta tafi part ɗinsa. Numbers ɗin ta saka, ƙofar da kanta ta buɗe ta shiga. Ajiye kayan sai ta fara ƙoƙarin karkaɗe kujerun. Tana gamawa ta jera pillows ɗin, ta fara share falon tas, ta gyara, ta yi mopping. Bedroom ɗin shi ta shiga, nan ma ta gyara masa, ta yi mopping, ta wanke toilet. Ɗauko kayan sharan ta yi za ta koma ta ji ta ci karo da mutum. Baya ta yi sai taga-taga za ta faɗi, da sauri ya tare ta. Ƙurawa junansu ido suka yi suna kallon juna. Minal gabanta sai faɗuwa yake. Khalil wata irin ƙaunarta ce ta taso masa, jin saukar hawaye akan fuskanta yasa ta yi firgigit ta miƙe. "Dan Allah ka yi haƙuri yayi Khalil." "Don't worry, Minal. Thanks. Na ga kin gyara mun part ɗina." Murmushi ta yi masa tare da kaɗa kai ta ɗauki kayan ta fita. IB. Tana fita hannunsa ɗaya da ya riƙe ya kalla ya masa kiss tare da sakin murmushi. Oh, hannunsa da ya riƙe ta ya kalla ya masa kiss tare da sakin murmushi. Khalil yana gama ayyukansa da zai yi. Wayan shi ya ɗauka ya nufi part ɗin mama. A falon sai tarar da ita da Safna. "Mama, barka da rana." "Yauwa, sannu son. Ya aiki?" "Alhamdulillah, mama. Please, I need a one favor from you." Ina jin ka. Mama, sai kuma ya ɗan sosa ƙeya. Ina jin ka. Wancan ‘yar aikin taki? Ina jin ka, me ya faru kuma wacce a ciki? Mama, wannan yarinyar ban san sunanta ba, wadda suke aiki da Sarah. Na ga ta iya aiki sosai. Mm, haka ne. Mama, so nake na ɗaukar mata lesson teacher ya dinga zuwa har gidan nan ya yi mata. I hope za ki amince. Lesson teacher? A matsayinta nawa a wajenka? Mama, kawai yarinyar tana bani tausayi ne, ba ta da wani gata. Kin ga idan ana mata ta sami ilimi za mu samu lada sosai. Ibrahim, na'am mama, ba na son shashanci fa. Allah ya aibi, yanzu gaba ɗaya ka canja, ‘yar aiki ce fa. Gaskiya mama, kar a ɗaukar mata wani lesson teacher, ai wannan samun waje ne ma. Safna, get out from ya Khalil. I said get out, and idan na ƙara ji ina ana min magana ko ina yi, kika ƙara saka min baki sai na bubbuge miki baki. Mama, gani yadda Khalil yayi yasa ta ce, "Don't worry son, za a ɗaukar mata." "Thank you, mama. But akwai wanda ma zan yi wa magana ya zo ya dinga mata. Dama amincewarki nake buƙata." To ka samu, son. Mama ta faɗa da murmushi akan fuskanta. Tashi ya fita daga falon. Night. Salim ne a zaune akan one seater. Mom, Dad da Aisha duka suna zaune suna kallo. Ajiye wayan shi da yake ta danne danne dan sunkuyar da kansa ƙasa. "Daddy, Mommy, please ina neman alfarma a wajen ku." To Salim.
Ka faɗa ko me kake so, in dai ina da shi zan yi maka. Na gode, Daddy. Dama dan Allah so nake a je a nemar min auren Minal. Minal? Wace ce Minal? Daddy, wannan yarinyar da aka yi raping ɗinta. Please Daddy, Mommy, don't say no. Wallahi ina son ta sosai and ina jin tausayinta because rayuwanta abin tausayi ne gaba ɗaya. Please Mommy, ya faɗa tare da karyar da kai tare da shagwaɓe fuskanta. But Salim, a'a, ki ƙyale shi. Zan je ne bincike, ka bani address ɗinsu, in dai ta gari ce kuma 'yar gidan mutunci kuma ta fito daga gidan girma da mutunci, zan aura maka ita. But don't say anything, Hajiya. We talk later, but now give him a chance. Salim, ka kwantar da hankalinka, zan yi bincike kamar yadda na faɗa maka, amma ka sani idan na samu wani abu ko wani labari da ba daɗi a game da ita, ba zan aura maka ita ba. Amma kar ka damu da talaucinsu, ai talaka da mai kuɗi duk ai talaka ma mutum ne kamar kowa. Na gode, Daddy. Mommy, thank you. Zuwa ya shirya cikin wasu haɗaɗɗun English wears, ya shiga motar shi da ta sha wanki wanki sai ƙyalli take, ya shiga ya tare ya ɗauki hanyar gidan su Minal. A daidai ƙofar gidansu ya fakin, yaro ya aika ya ce ana kiran Minal a waje. Minal da shiryawa take yi za ta tafi suyar awara. Ta ɗago kafin ta ce komai Lantana ta yi wuf ta ce, "Kai, zai kace tana zuwa." Mamaki Minal ta yi, amma sai ta ci gaba da aikinta da haɗa kayanta. Yaron yana fita Lantana ta kalli Habiba. "Maza je ki shafa hoda ki saka wannan turaren da na baki. Ki je ki ga waye. Sannan kin san da yanda na faɗa miki ki dinga ɗan kwarkwasa kina rangwaɗa, kin dai gane?" "Eh, na gane mana, Lantana." Da sauri ta tashi ta yi abin da aka saka ta. Ta fita tana aikin kwarkwasa da rangwaɗa. Tana fitowa ta tarar da shi a zaune akan motar shi yana shan drink. "Sannu ka," ta faɗa tana farfari da kwarkwasa. "Yauwa, ya sunanki?" "Au, har ka manta sunana? Sunana Habiba." "Okay. Ina gimbiyar tawa?" "Wa, Minal?" "To da ita kake nema? Ai da aka zo haka aka ce wai Habiba ta zo." "Okay, go and call her for me." "Eh, okay, yes, no, go out." Oh, go and call her for me. Eh? Okay, yes, no, go out. Kai, turancin 'yan gayu. Dariya ce ta ƙwace wa Salim sai da ya duro daga mota. A daidai lokacin Minal ta fito da kayan aurenta. Ganin irin dariyar da Salim yake yi wa Habiba ya sa ta ji wani irin zafi a ranta. Zuwa ta za ta wuce, bata kula shi ba, da sauri ya ƙarasa wajen ta. "Haba Minal, kin san wajen ki na zo fa, ya za ki tafi ki bar ni?" "To ai na ga kamar." "Kar ki ce komai." Kallon Habiba ya ce, "Please ƙanwata." "Oh, okay, yes, no, go out. Ko za ki ɗan yi wa mamanku magana ki ce ina son yin magana da ita." "To bari na kira ta." Ƙarasowa ya kama hannun Minal. "Haba Minal, what are you angry with me?" Okay, na gane, you are jealous, that's why. Me jealous? Kishi mana. Kina kishi na ne ko? A daidai lokacin motar Abi ta yi fakin. Hango su tsaye suna hira, Minal tana ta dariya. Ga hannunsu riƙe da na juna yasa ya ji zuciyar shi ta yi wani irin bugawa, ga wani irin zafi da ya ji a cikinta. Da sauri ya juya a guje tun kafin su lura da shi. Ta masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai. Masu sauraro na, gasar comment tana nan fa, ina magana akan masu WhatsApp har YouTube ɗin ma. WhatsApp, Facebook, Telegram. Gasar comment tana nan, wanda suka fi yin comment gift ɗinsu, special gift ɗinsu yana nan yana jiran su. To, ina jiran comments ɗinku. Na gode sosai. Amma fa sai kun gaya mana ma wa ma kuka fi so. IB ne ko Salim ne?
Wa ya fi burge ku? Wa kuka fi so ku ga Minal ta aura, Salim ne ko Aibi? Dan na ga gaba ɗayansu suna son ta. To, Allah ya ba mai rabo sa'a. Na gode.